Sauti na 23, tarbiyyar yara da yake zo muku daga cibiyar Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim, wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Tarbiyyar al'aurar yara domin a samu kamewa daga dukkan wani abin da yake kaiwa ga alaƙa ta jinsi wacce take ta haram, muhimmi ne da muka gabatar muku. Shari'a bata gushe ba tana ƙarfafawa kan wannan ɓangare har sai da ta koma tana bayanin sifofi cewa idan yaro ya kasance mai ƙarancin ala, mai nutsatsen gani, to ana ƙaunar alheri daga gare shi, kuma za a aminta daga sharrinsa, ma'ana ba shi da sharri. Amma idan yaro ya kasance mai babban al'aura, mai kaifin gani, to lallai ba a amintuwa daga sharrinsa, ba a kuma ƙaunar za a samu alheri daga gare shi. Sai dai waɗannan ruwayoyi ba sa kange shi ma wannan daga alheri idan an ɗora shi kan tarbiyya ta gari. Sai dai wannan alamomi ne na cewa asasinsa yana da dashe wanda yake sharri zai kusa-kusa zuwa gare shi. A kula sosai da tarbiyyarsa kamar yadda za a kula tarbiyyar dukkaninsu baki ɗaya. Hadari ne babba yaro ya ji cewa yana da babba ala da zai iya biyan bukatarsa da ita. Yana buƙatar sa ido sosai wajen ganin an tarbiyyantar da shi domin kamewa, domin gudun kada ya faɗa tarkon shaiɗan. Ana son kamewa ta kasance tare da budurwa da saurayi, ya zamanto tun suna ƙanana ba su ɗanɗani wani abu ba na gurɓacewar zina, domin zina tana gurɓata jini, tana kawo lalacewa mai girma, tana ɗaiɗaita tsarin rayuwar al'umma. Idan kuma an samu yara ta wannan mummunan hanya, to za su taso suna jin haushin kansu kuma suna jin haushin al'ummarsu, don haka za su taso ba su da tausayi. Wannan ne sanya ma laifuffuka miyagu sukan iya zuwa daga gare su cikin sauƙi fiye da sauran mutane. A sanadiyar haka ne shari'a ta haramta musu shaida da jagorancin al'umma da limanci da haramcin biyayya gare su komai iliminsu a matsayin makoma ta mutane ta ilimi, da haramcin koma musu komai iliminsu na addini a matsayin makoma ta al'umma ta addini. Kenan kare manyan gobe maza da mata, yara daga fada cikin wannan mummunan hanya yana da muhimmanci sosai da bashi da misali. Ana son wannan tarbiyya ta je har lokacin da yaro zai iya yin aure. Idan iyaye suna da abin yin aure su yi masa, idan yana da abin yin aure ya yi. Kada lokacin auren mutum ya yi yana da halin yin aure a hana shi. Shekaran jiya wani ya kawo mun kuka, yana da kuɗi da zai iya aure, amma abin mamaki baban sai hana shi aure. Uban yana ganin yaron sai yana ɗaukan nauyinsa da gidansa da ƙannansa, idan ya aure nauyi zai masa yawa, sai zamanto ya taƙaita musu wajen yi musu hidima, saboda wani ɓangare na wannan hidimar zai koma wajen matarsa. Wannan saurayi ya girma, ya zama mutum kamili, mai ilimi, mai tunani, marubuci, amma yana son ya aure ka hana shi yana da haɗari. Za mu zo ɓangaren rayuwar ma'aurata, a nan za mu kawo wannan. Uba ba shi da haƙƙi, ba shi da hurumin hana yaro aure matuƙa yana da yalwa. Nam idan uba zai masa yana da yalwa, to lallai ya masa, balantana a ce shi yake da yalwa zai wa kansa. Uba haƙƙi ne nasa ya taimaka wa yaro wajen yin aure. Za mu zo bayanin nan gaban Allah yadda. Ruwaya ta tsananta sosai, har ma tana cewa duk wanda ɗansa ya kai munzulin aure kuma yana da yalwa ta dukiya da zai iya masa aure bai masa aure ba, sai yaron ya fara da wani abu mummuna, to zunubi yana kan uban. Zunubi yana samun uba, yana samun ɗa a lokaci guda da daidaito, saboda yana da halin auratar da shi bai auratar da shi ba. Balantana kuma a ce ma shi ne zai aure da kansa, iyaye su hana, wannan yana da haɗari. Saurayi da budurwa, iyaye ba su da haƙƙi su hana su yin aure babu wani dalili na shari'a. Da sun samu damar yin aure, sun samu wanda suke so, sun samu tsaran da suke so a addini da halaye na gari, Da kuma ikon ɗaukar nauyi, to su gaggauta ba da ita, su aurar da ita. Haƙƙoƙi ne wa'annan da za mu zo kansu nan gaba akan iyaye. Sun kyautata sunansu, sun yi musu ladabi mai kyau, sun sanar da su Ƙur'ani, sun koya musu rubutu kamar yadda ya zo a cikin littattafai mabambanta, sun koya musu san Annabi, sun koya musu san Ahlul Baiti. To babban abin da yake gabansu shine su aurar da su. Tarbiyyar jinsi na yara maza da mata muhimmi ne sosai, musamman ma mata. Bai kamata ba ana sakin su a kodayaushe, bai kamata ba ana aiken su ko ina. Akwai lokutan da lokuta ne wanda yanayi shiru, mutane ba sa yawo sosai, sai a aiki yarinya lungu lungun da yake kuma akwai waɗanda suke ma wasunsu samari ne masu shaye-shaye. Wannan yana da hadari sosai. Akwai lungunan da suke mafaka ce ta miyagun mutane, waɗanda suke amfani da wannan lunguna wajen farautar yara, har ƙananan yara, su lalata su. So da haka a kula sosai, yara a daina aiken su, in ma bai zama dole ba kawai manyan su je da kansu ko wayancin su zo su kawo musu. Yana daga cikin hanyoyi da ya kamata a tsare wannan, domin shaiɗana ta yi yawa. Na ga wasu suna neman su ɗora shaiɗana ɗin akan mata ko yara, su ce sun sa kaya sun yi ado. Wannan ba shine dalili ba. Sun sa kaya sun yi ado, ba su da haƙƙi su yi ado. Mugu za a kama hannunsa a nannaɗe shi, a tattare shi, a hana shi dukkan abin da yake na mugunta da fasadi da lalata ƙananan yara da ma budurwoyin wanda suke gaban iyayensu. Saboda haka kama hannun miyagu da nannaɗe hannunsu daga farwa 'ya'yan mutane da lalata musu rayuwa, dole ne sai al'umma ta sa hannu, hukuma ta sa hannu, iyaye sun sa hannu. Kowanne akwai abin da zai kiyaye. Al'umma idan ta ga yanayi, to lallai ta magana kuma ta ɗau mataki a unguwarta. Haka ma gwamnati idan aka kama, dole ta ɗau mataki mai tsanani, horo mai tsananin da wani ba zai sha'awar sake maimaita irinsa ba. Sannan iyaye su san lokacin da za su aiki yara, wani yaro ne, ya girmansa, yaya girmanta, wurin ya cancanta yarinya ta je ko bai cancanta ba, wurin mashiga ne na yara ko ba mashiga ba. Duk wannan muhimmi ne su kiyaye shi sosai. Yana da hatsari su shigaltar da su da aike-aiken da zai su kai su zuwa ga haɗari, domin akwai tarkon shaiɗanun mutane wanda sun fi shaiɗanun aljanu sharri, domin ganin sun lalata rayuwa ta 'yan mata, sun lalata rayuwa ta budurwoyi, sun lalata rayuwa ta ƙananan yara 'yan mata. A kula sosai, a buɗe ido, a sa hankali da tunani, a lura sosai da abubuwan da suke gudana. Kuma wani lokaci ma hanyar tallace-tallace gidaje tana daga cikin hanyar da take jawo irin wannan musiba, da kuma wurare kwararo-kwararo da za ga 'yan mata suna bi. Shi ma wannan duk a kiyaye su. Ina ne za su zauna? Inda za su zauna ƙofar gidansu su yi tallan su ma da yafi. Mutane suna zuwa suna saya, amma su shiga unguwanni da lunguna-lunguna da saƙo-saƙo suna 'yan mata. Wannan yana daga cikin abin da ke jawo wannan haɗari. Allah ya tsare wayannan 'yan mata daga sharrin shaiɗanun mutane, ya kuma sanya kariya gare su daga dukkan tarkon shaiɗan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.